Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko matsiyaci ya zauna da mu zai samu yardan Allah. To mun gode ma Allah, ‘yan uwa. Yanzu wannan abin da muka faɗa ya ishe ka, ya sa ka ƙi maulidin Annabi. Kaga maulidin Annabi ne Allah ya ce wanda ya zauna da waɗanda suke maulidin ma ba zai shiga wuta ba. Kaga ba sallanka ba, ba azuminka ba, ba ibadan da ya fi sallah. Bayan sallah ba ibadan da ya kai salatin Annabi, babu shi. Domin Allah baya sallah, baya zikiri, baya karatun Ƙur'ani, Allah duk baya wannan gaba ɗaya, amma yana ma Annabi salati. To abin da zai baka mamaki shine, Allah bai zikiri, amma in kai ma Annabi salati, Allah zai yi ma Annabi salati. Kuma sannan Allah bai sallah, amma in Allah ya baka sa'a, sallan da kake yi ma Allah ba zai sa Allah ya shigar da kai aljanna ba. Karatun ƙur'aninka ba zai sa Allah ya shigar da kai aljanna ba, sai ka haɗa da Muhammadu, sai ka haɗa da son Annabi. Duk wanda ka gani ya shiga aljanna, son Annabi ne ya kai shi, ba sallan shi ba ne. Babu wannan mutumin da ya cancanta Allah ya kalle shi ya ba shi aljanna ba tare da ya dubi Annabi a cikin shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya mana komai. Kaga duk wannan abin son Annabi zai kai ka aljanna. Duk wannan abin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece mu a nan duniya tun ba mu je lahira ba. Wata rana Annabi na tafiya da sahabbansa sai a Madina, sai aka ga Annabi ya faɗi ƙasa ya yi sujada, sai ɗago, ya ƙara yin na biyu, ya ɗago. Sai sahabbai suka ce, "Me ya faru ya Rasulallahi?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Na tuna ayan Ubangiji ne da Ubangiji ya ce, wala in shakartum la azidannakum, idan na yi muku baiwa kuka gode mini zan ƙara muku. Shine na roƙi Allah, na ce Allah ya bani ceton al'umma na duka. Sai Allah ya ce, ina ya Rasulullah, tsakanina da bayinka akwai shari'a. Kaga wani ya ci naman wani, wani ya yi gulman wani, wani ya ci haƙƙin wani, duk kuma sai na fitar musu, na baka ceton tsakanina da su, amma tsakaninsu da su ya su ban baka wannan ceton ba, sai na yi wannan shari'a. Annabi ya roƙi Allah ya ce, Allah, wannan ma zunubin Allah ka bani ceton shi. Sai Allah ya ce, to na baka. Shine na godiya na ƙarshe, na ce Allah na gode maka. Da Allah Annabi bai mana komi ba. Yanzu a nan gari ya waye, Allah na tuba, ni dai na san kaina Yusufu. Akwai wanda zai ce bai yi gulma ba? Akwai wanda zai ce bai yi raɗan wani ba? Akwai wanda zai ce bai kalli wani ya shaƙi kai? Hatta nan ma da wani ya shigo, kamar misali zan yi, kamar shigowa na ko shigowar Sardauna ko shigowar liman shi Abu Bilal, yana shigowa wani na murna yana alhamdulillah liman Abu Bilal ya shigo, Sardauna ya zo. Wani yana nan yana cika waɗanda matsiyatan me ya kawo suna, wani yana nan ya faɗi haka a zuciyar shi. La shakka a cikin mu karkai wannan mamakin, zuciya ne ba ta da kashi. To irin wannan kaga me yayi maka ko me yayi maki, kin gulmace shi, rabon ne baki so ya zai samu, ke kin zo kin samu, shi baki so ya samu. Ai wannan ba halin manzon Allah ba ne. Ina wallahi sai mun ɗauki wancan halin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah ya ce ba za mu shiga aljanna ba sai an cire mana gillu da hikidu. Shine wannan abin da na faɗa, gillu da hikidu. Yanzu misali abin da na faɗa ɗin nan na wannan bawan Allah, ka kalle shi da kayan da ya sa ɗin nan, ka kalle shi haka, wani yana nan yana kallo yana ci kai kayan nan da Sardaunan Faila ya sa, kai ina ma a ce ni ne na sa ba shi ba, rigan bai mashi kyau ba. Kaga wannan ai gillu kenan. Ka yi murna da ka gan shi ya fi ɗan uwanka ne musulmi. Shi yasa shari'a ta ce idan ka ga mutum da moto sabo, in ka ga mutum da gida mai kyau, ko ka ga mutum da mata doguwa tsayayya mai gashi mai ido fara kyakkyawa, musamman in ta yi murmushi sai ga kamar fitila zai mutu. To idan ka ga matan wani ne, karka ce kai da ma a ce wancan ne, wancan matana ne. Shari'a ya ce wannan hasada ne, ba murna kake yi ba. Kaga irin waɗannan duk abin da yana tare da mu a zuciya, yana tare da mu a zuciya, sai mun cire wannan. Wannan ko ba zai yi ba. Abin da Allah bai yi Annabi da shi ba kenan. Shi Annabi in dan shi ne, wata rana Annabi ya ce ma Allah, Allah, duk wanda ya zage ni, kai Allah ya tsine makiyin Annabi, Allah ya tsine makiyin Annabi. Ba ku ce amin ba?
Amin.
Ai in ka ce Allah ya tsine wa maƙiyin Annabi, gari ya waye baka samu abin sadaka.